Bismillahir Rahmanir Rahim. Sumaya Majnun. Babi na 71. Aiko lokaci ɗaya ya soma ji kamar hankalinsa zai bar gangar jikinsa, saboda jiyo da daɗin ɗuminta da ya fara ratsa shi. Jiya kamar duniyar na juya masa, sama izuwa ƙasa. Kasancewar wani abu yake ji da bai taɓa jin makamancinsa ba. Daɗinsa ya wuce hankali da kuma shallakewar tunaninsa da ke neman gushewa. Tabbas abin da yake ji a yanzu ya ɗara wanda ta ji. Domin haka yake jin kamar ana kwance masa wasu ɗaurarrun jijiyoyi da ke cikin kansa. Sake matse ta yi gami da runtse idanuwansa. A daburce ya soma yunƙurin fasa hanyar da ta yi masa katanga ga isa muradinsa. Wahalallen ihu Sumaya ta sa haɗi da rumtse idanuwanta. Cikin tsoro da fargabar abin da yake shirin aikata mata, ta saki wani irin shagwaɓaɓɓen kukan da ya ƙara firgita shi. A hanzarce ya manna jikinsu waje ɗaya tare da ƙara tura mata harshensa a cikin bakinta. Cike da shan mata ya sake shigewa jikinta. A tare suka saki ƙara haɗi da ihun da ke ɗauke da ma'anoni daban-daban. Domin a ɓangaren Majid, samun kansa da ya a cikin wani ɗumi na daban ne ya sa shi sakin ƙara. Haɗi da matse ta ƙam, domin a yanzu shi yake yi tamkar ransa zai fita. Ya kiɗime sosai sakamakon wani irin abin da ya ji yana yawo a cikin ƙoƙon kansa. Ƙwarai ya shiga cikin wani yanayi mai wahalar fassaruwa, domin cikin jikin Sumaya ya birkita natsuwarsa tare da sanya shi rumtse idanuwansa da ƙarfi. Lokaci ɗaya sai ga hawaye masu tsananin zafi na gangarowa daga idanuwan nasa. Hakan ya sa da yanayin rauni ya sa hannu ya ɗago jikinsa. Ƙara sosai ta kuma sawa haɗi da ƙanƙame sa. A firgice saboda abin da ta ji ya fasa cikin jikinta. Zafin abin ya matuƙar firgita ta, ta yadda a take ta ji numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa. Take idanuwanta suka juye lokaci ɗaya, jikinta ya sassake. Sakamakon wani irin damƙa da Majid ɗin ya yi mata tamkar zai karya ƙasusuwanta. Lu ta tafi jikinsa za ta faɗi somammiya. Riƙo ta yayi yana mai sakin gurnani haɗi da manne ta a jikinsa. Cikin fitar hayyaci ya tura fuskarsa a cikin wuyarta, tare da manna bakinsa a daidai kunnenta. Kamar mai shirin yin kuka, harshensa na tsananin rawa. Cikin wata irin murya mai bayyana aman shiɗewa a karon farko bayan shekaru 2 da ya kwashe bai furta komai ba. Bakinsa na karkarwa kamar mai koyon magana da ƙyar cikin numfashin da ya fi kama da sick sound. Ya zura harshensa a cikin kunnenta tare da ambatar kalmar "Princess." Ya faɗi kalmar a gigice tare da sake hugging ɗinta sosai, domin ji yake yi tamkar za a ƙwace masa ita. Ya matuƙar ruɗewa tare da zaucewa a kanta, duniyarta ta zama masa wani abu na musamman. Tare da fitar da shi hayyacinsa domin jin sa yake a wani matsayi na daban. Matsayin da ya sa shi manta waye shi da kuma tawayarsa na baya. Ah, ya sake sakin wani gigitaccen sauti mai kama da gurnani a cikin kunnenta. A lokacin da ya ji dick ɗinsa na ci gaba da ratsa cikin jikinta, uwa uba ga kuma wani irin ɗuminta da ke ratsa shi. Hakan ya sa yake jin tamkar dick ɗin nasa zai bangargar jikinsa. Duniyar kuwa tuni ta soma juya masa saboda daɗin da yake ji bai taɓa jin irinsa ba. Gaba ɗaya jikinsa kyarma da karkarwa yake na zumuɗin kasancewa a cikin jikinta. Duk ya zauce tare da kiɗimewa, hakan ya sa shi sake matse ta sosai tare da tura mata abin da ya sanya ta zaburowa. A wahalce ta soma ƙoƙarin fisgo numfashinta haɗi da yunƙurin buɗe idanuwanta da suka rufe ruf, amma ta kasa. Kuka take son fashewa da shi, sai dai bata da kuzarin yin hakan. Sai dai hawaye kawai da ke biyowa ta gefen fuskarta, ba ƙaramin zafi da raɗaɗi take ji ba. Domin duk jikinta tsuma yake haɗi da karkarwar zazzaɓi, hakan ya sa ta kasa tantance a wanne irin yanayi suke duka su biyun. Domin ta jima da daina fahimtar komai, tun a lokacin da ta ji sa a cikin jikinta natsuwarta ya kau. Da ƙyar ta samu bakin da ta sakar masa kuka tare da haɗo dukkanin ƙarfinta ta soma ƙoƙarin ture shi. Sai dai kamar tana yi da bango, saboda kukan nata kamar ƙarfi yake ƙara masa. Musamman yanzu da hankalinsa ya bar jikinsa, yana yin yadda yake so da ita tare da ƙanƙame ta, kamar ransa zai fita. Haka ya soma kissing ɗinta ta ko'ina, harshensa ya tura cikin kunnenta yana sakin haɗi da hura mata ɗumin numfashinsa. Abin da ba za ta iya jurewa ba kenan.
Don jin dick ɗin nasa take har cikin cikinta, ga kuma salon da ya ɗauko na neman sumar da ita. Duk da wani sashi na jikinta na enjoying yadda yake yi wa breast ɗin nata. Amma zafi da take ji a jikinta ya wuce misali. Ashe duk hakan wasa ne, domin bata tashi sanin Amur zai kashe ta ba sai da ta ji ya dawo da bakinsa kan breast ɗinta. Yana sakin nipples ɗinta a haukace, har yana haɗawa da cizo, still kuma bai fasa abin da yake da ita ba. Kusan minti 35 suna abu ɗaya, sai dai ita kam a yanzu ko hannunta ba ta iya motsawa. Balle ta kai ga hana shi, duk jikinta ya sake. Haka ma hankali da natsuwarta sun gushe. Ba tare da sani ba, babu wani abu da ke motsi a jikinta. Sai zuciyarta da ke bugawa slowly da kuma numfashinta da ke fita a hankali. Saboda duk bayan minti ɗaya numfashin nata ƙasa yake yi. Kamar yadda numfashin nata ke up and down kuwa, haka shi ma nasa ke yi. Kasancewar ya zo wani stage da ya sa gaba ɗaya numfashinsa ɗaukewa har na tsawon wasu mintuna. Kafin numfashin nasa ya dawo, komai ya ƙwace masa. Hakan ya sa a gigice ya kwanto kanta tare da haɗa ƙirjinsu waje ɗaya. Da wani irin yanayi ya sake tura dick ɗinsa can cikin jikinta, hankalinsa a matuƙar tashe. Cikin yanayi irin na gigita ya ijiye bakinsa a daidai saitin kunnenta, tamkar mai kuka. Murya na shaking, da ƙyar harshensa da ke rawa ya fara motsawa. Wanda hakan ya sa cikin karkarwa da lips ɗin nasa ke yi ya ce, "Za ki kashe ni, princess." Ya kara maganar yana mai sakin sabbin hawayen da suka kwaranyo daga cikin idanuwansa, saboda wani irin zullo da ya ji dick ɗinsa na yi a cikin jikinta. Ita kuwa tsigar jikinta ne suka shiga zubawa, domin duk da cewa ba ta cikin hayyacinta, amma hakan bai hana ta jiyo sautin muryarsa a cikin kunnuwanta ba. Sai dai ba ta da natsuwar da za ta iya tantance shin kalaman daga ina suke fitowa. Nan ko idanuwanta ba ta iya buɗewa saboda kukan da ta yi ya sa sun kumbura. Yayin da fuskar ta kuwa ta yi jajir kamar an shafa mata red pepper. Abu kamar wasa, sannu a hankali sai ga jin nata ma ya ɗauke. Domin tun tana jiyo sambatu da gurnaninsa har ta daina jin komai. Sai shi ɗaya kawai yake ta faman gigitarsa tare da ƙara manne mata. Don jinta yake yi kamar tsoka ɗaya a miya, musamman ma yanzu da abin nasa ya ƙara yin nisa. Ya zamana baya ji baya gani, da za a tambaye shi waye shi a wannan lokacin ba zai taɓa sani ba. Ya yi nisan da hatta numfashi ma da ƙyar yake iya shaƙa, gaba ɗaya jikinsa kyarma yake. Hatta leɓɓan bakinsa ma karkarwa suke, ta yadda da ƙyar cikin in'ina murya a rarrabe can ƙasan maƙoshi ya ce, "I want you in every moment of my life." Kasa ƙarasa maganar tasa ya saboda wani irin abu da ya ji na yawo a cikin kunyar kansa. Abin da ya tilasta masa runtse idanuwansa da ƙarfi game da sunkuyowa kanta ya mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa. A hankali kuma cikin salo ya tura lips ɗinsa a cikin nata, harshen ta ya kamo ya fara tsotsa bayan ya manna lips ɗinsa da nata. Hankalinsa ya bar jikinsa, kowane gaɓa nasa kyarma yake yi, kamar wanda ke shirin suma, haka ya rungume ta a jikinsa. Har sai da wasu ƙasusuwa na jikinta suka yi ƙara, shi ma ƙarar ya saka saboda ƙoƙarin satisfying kansa da yake. Ya shiɗe ƙwarai tare da zaucewa saboda jin abin da ya jima yana tarawa na ƙoƙarin fita. Abin ya zo masa a wahalce, hakan ya sa duk wani gashi da ke jiki da jijiyoyinsa sai da suka mimmiƙe. Yana ji yana gani, haka idanuwansa suka rufe ruf, baya ko iya buɗe su. Sabbin hawaye masu ɗumi ne suka soma gangarowa daga cikin idanuwan nasa, hakan ya sa shi fara sakin groaning like lion. Bayan minti 6 a sanyaye ya faɗa jikinta, saboda rasa kuzarinsa da ya saboda fitar da sperm da ya a jikinsa, ya sa take kafin ƙiftawar ido wani irin zazzaɓi mai zafi ya rufe shi, wanda hakan ya sa ba tare da ya lura da yanayin da take ciki ba ya ƙwaƙume ta tare da shigewa jikinta tamkar zai koma cikinta. Har tsawon mintuna 20 yana a haka, numfarfashi masu zafi kawai yake fitarwa. Don har yanzu ji yake yi kamar baya hayyacinsa, duniyar kanta juya masa take. A hankali ya ɗan yunƙuro tare da ɗago kansa ya dubi Sumayan da ba ta ko motsi, balle ya sa ran cewar za ta buɗe lintsatsun idanuwanta da suka kumbura. Wahalallen numfashi ya shaƙa domin shi ma ɗin ba wai iya motsawa yake yi yadda ya kamata ba. Ƙarfin hali kawai ya yi. Fuskar ta da ta ɗan kumbura kana ta yi jajir ya zuba wa ido. A ransa yana mai jin wani matsanancin soyayya da tausayinta na ratsa zuciyar shi, tare da gauraya jikinsa. "Kyakkyawa ta," ya faɗi hakan a cikin zuciyarsa. Yayin da ya bayyana kuma hawaye ne suka cika idanuwansa na tsananin so da tausayinta.
Bai san wace ce ita ba har yanzu, asalinta da ma dalilin da ya sa ta aure shi duk da ya kasance a matsayin Majnun, bai sani ba. Amma kuma menene shi yana son ta, yana son ta fiye da kowa da komai da ya mallaka. Yana son ta da duka zuciyarsa da ma rayuwarsa gaba ɗaya. Tabbas ita ce rayuwarsa. Ta rayu da shi a lokacin da shi kansa bai san ina ne alƙiblarsa ba. Lokacin da bai san bambanci tsakanin fari da baƙi ba, dare da kuma rana. Sumaya is part of his life. "Ina son ki," ya faɗa cikin wata irin muryar da ke fitar da tsananin rauninsa. A hankali kuma ya matso da kansa a jikinta. Ga mamakinsa kuwa ji ya jikin nata ya ɗau zafi sosai kamar wuta. Wannan ya sa shi saurin manna ta da jikinsa gami da sanya hannunsa a hankali ya jawo blanket ya rufa musu. A nutse ya mata wani irin sassanyen hugging mai taɓa zuciya. Shiru gaba ɗaya ɗakin ya ɗauka, babu abin da ke tashi sai sautin numfarfashinsa, wanda yake yi cikin wahala saboda zazzaɓin nasa ƙara hawa yake. Saɓanin Sumaya da ita ko numfashi ma ba ta iya yi, duk zafin da ke jikinsa kuwa nata ya ɗara nasa. A haka suka kasance har wajejen ƙarfe 3 na dare kafin bacci ya ɗauke su. Baccin da ba su suka farka ba sai da rana ta bayyana. Har wajejen ƙarfe 8 na safe kafin Majid ɗin ya buɗe idanuwansa a hankali. Babu laifi ya ɗan ji dama-dama a jikinsa, domin zazzaɓin nasa ya ragu, hannunsa ya sa a sanyaye ya shafa jikin Sumayan, wanda har yanzu yake nan kamar wuta, da alama tun daren jiya nata zazzaɓin bai sauka ba. Tallafo ta yi a hankali tare da ɗago fuskar ta ya zuba mata ido. Tausayinta yake ji sosai domin bai san ya take ji ba, bai san cewa ya yi hurting ɗinta har haka ba. Gefen kyakkyawar fuskar ta ya shafa da yatsunsa tare da sunkuyowa kusa da ita sosai. "Princess," ya kira sunan da ya jima yana kiranta da shi a zuciyarsa, haɗi da ɗan jijjiga ta wai ko za ta motsa. Amma shiru, ba ta yi wani motsi ba. Wannan ya sa shi sake matso da fuskar sa kusa da nata. A hankali da yanayin tausayi ya ce, "I'm sorry, love of my life, wake up, ina so na ga cikin kyawawan idanuwanki." Yanayin yadda ya yi maganar ya ci a ce ta buɗe idanuwanta, amma babu wani motsi da ta yi sai ma sakewa da ya ga duk jikinta ya yi. Da sauri ya duro daga kan gadon bayan ya zare ta daga jikinsa, ya ɗan sunkuyo zuciyarsa cike da saƙe-saƙe. Nan bai san ma mai zai yi ba, bai kuma san ta ina zai fara ba. Duk da cewa shi ma yana buƙatar a taimaka masa, amma ya san a yanzu ita ta fi sa buƙatar taimako. Wani tunani ne ya faɗo masa wanda hakan ya sa shi wucewa bathroom kai tsaye. Wata heater ya kunna tare da haɗa warm water a cikin bathtub. Bayan ya kammala ya fito jikinsa sanye da bathrobe. Direct gadon ya nufo tare da sanya hannayensa duka biyu ya ɗago ta jikinsa. Bathroom ɗin ya kuma komawa da ita daidai isowarsa jikin bathtub ɗin. Ya zare rigar wankan da ke jikinsa, a hankali ya sake rungumo ta suka faɗa cikin babban bathtub ɗin da ya cika cikinsa da ruwan ɗumi. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi saboda samun kansa da ya a cikin ruwan ɗumin. Ga kuma Sumayan da ke manne a jikinsa, abin sai ya zamar masa wani sabon feelings na daban. Yayin da ita kuwa Sumaya kasancewarta a cikin ruwan zafin da kuma yadda ɗumin ruwan ke ratsa cikin jikinta, ya sa zuciyarta fara bugawa. A hankali kuma numfashin da ta rasa ya soma ƙoƙarin dawowa. Cikin mintuna da ba su wuce 10 ba sai gashi wani sashi na jikinta ya soma motsawa. Ta ja wani irin dogon numfashi sakamakon raɗaɗi da zafin da ta ji na ratsa ƙasanta. Lokaci ɗaya kamar wacce aka tsikara ta zabura tare da buɗe idanuwanta da suka yi luhu-luhu. "Wayyo Abuna," ta faɗa cikin wata irin dasashiyar muryar da sound ɗinta baya fita, domin ganinta da ta a cikin toilet ya matuƙar ruɗa ta. Yunƙura ta za ta tashi, Majid ɗin ya yi saurin riƙo waist ɗinta ya haɗe da nasa. Ai kuwa da sauri ta juyo gare sa. Ido huɗu suka yi da shi, wani irin tsoronsa ne ta ji ya daki zuciyarta. Hakan ya sa ta zazzaro idanuwanta saboda kamar a mafarki haka komai ya shiga dawowa cikin brain ɗinta. Tsaf ta gama tuna abubuwan da suka wakana, wani irin bugu ƙirjinta ya soma yi. A tsorace ta soma ƙoƙarin jan jikinta baya saboda duk da cewa tana cikin ruwan ɗumi amma ƙasanta bai daina yi mata zafi ba. Musamman ma yanzu da ta fara dawowa hayyacinta, ji take kamar ana tsatsaga mata wajen da rezo. "Wayyo Allah na," ta faɗa tana mai sakin wani irin kuka, tare da soma yin fatal-fatal da ruwan tamkar ƙaramar yarinya. Ganin haka ya sa Majid ɗin sake matsa waist ɗinta a hankali cikin sigar lallashi ya jawo ta jikinsa sosai. Tare da ɗaura kansa a kan wuyanta yana so ya rarrashe ta, amma sam ta tubure. Kuka kawai take yi har ma tana haɗa masa da duka. Burin ta ɗaya shine ta fita daga cikin wannan ruwan ko za ta daina jin zafin da take ji.
Amma sam ya hana ta. Daga ƙarshe ma sai kamo hannayenta ya riƙe tare da tura kansa a cikin wuyanta. Murya a sanyaye cikin wani irin yanayi mai tsayar da bugun zuciya ya ce, "I'm sorry, princess, I'm so sorry, please, ba zan sake ba, I promise you. Ki dake ni idan kina so, ko mari na ma ki yi min komai, duk abin da yake so. Ki cije ni ma kin ji, amma ba zan sake ba, ba zan sake abin da na yi ba. Ba na so ki ƙara jin zafi, ba na son abin da zai sa ki kuka. I'm your mi amor, I'm your princess, please don't cry, please." Ya kare maganar yana mai hura mata numfashinsa, wanda hakan ya sa ta tsayawa cak da kukan da take yi ɗin. A tsorace ta jiyo da jajayen idanuwanta tana kallonsa, don tabbatar da cewa shi ya maganar ko akasin haka. Duk da tana cikin zafin zazzaɓi, amma abin da ta ji ya wuce a ce kunnuwanta ne kawai suka raya mata. Raurau ta da idanuwanta tare da motsa lips ɗinta, da alama wani abu take son ta ce. Amma sai ya yi saurin dakatar da ita ta hanyar ɗora yatsarsa akan lips ɗinta. "Shh, kar ki yi kuka, slap me please, ki mare ni kin ji. Na san kina jin zafi sosai kuma kina jin ciwo. Ban so na miki haka ba, na kasa controlling kaina, oya slap me, princess." Ya kare maganar yana mai ɗora hannunta akan fuskarsa tare da yi mata alama akan ta mari fuskarsa. Sai dai ina, ba za ta iya ba. Domin tun da ya buɗe baki ya mata magana sautin muryarsa ta rikita brain ɗinta. Domin wani irin murya yake da shi mai matuƙar tada tsigar jiki, saboda amanta na daban ne. Don ita kaɗai ma ta isa kashewa mutum jiki, duk da Hausar tasa wani iri ne. Amma daɗinta ya wuce misali, sai dai ya za ta yi da zafin da take ji? Samun abun ba irin wanda za ta shanye ba ne. Hakan ya sa cikin muryar kuka haɗi da shagwaɓa ta ce, "Ni dai ka cire ni a nan, zafi nake ji kuma ina so na yi bacci, please." Yanayin yadda ta yi maganar ya sa shi zuba mata ido, saboda sai ya ga kamar sambatu take yi. Bai so yi mata hakan ba, amma tunawa da ya cewar akwai zazzaɓi a jikinta, ya sa shi zubar da ruwan tare da zuba musu wani wanda bai kai wancan ɗumi ba. Da ƙyar da lallami ya samu ta zauna a cikin ruwan nan ma sai sambatu da kuka take yi mishi, a haka ya jawo hand shower ya yi wanka, sannan ita ma ya taimaka mata. Kusan mintuna 30 suka kwashe a cikin toilet ɗin, domin sam ta ƙi ba shi haɗin kai, kuka take ta yi masa, duk ta birkice. Da alama zafin zazzaɓin da na disvirgin ɗinta da yi ne suke ɗan taɓa ta. Naɗo ta yi a cikin towel bayan ya yi mata alwala suka dawo ɗaki. A kan gado ya ajiye ta saboda ya kula ba ta iya tsayuwa sosai. Kai tsaye durowan sai ya nufa bayan ya saka kaya a jikinsa, ya ɗauko ɗaya daga cikin Moroccan jallabiyar sa waɗanda ba su da tsawo sosai. Ya nufo ta da shi, yana zuwa ya zare towel ɗin da ke jikinta. Da sauri ta matse jikinta, sai dai hakan bai hana shi sauke idanuwansa akan breast ɗinta da suka yi jajir ba. Jallabiyar ya zura mata wacce ta rufe har ƙafafuwanta, tare da ɗaukar wani mayafinta ya rufe mata kai zuwa ƙirjinta. Ita dai tana tsaye sai gunjin kuka take, haka ya jawo ta tare da tsaida ta a bayansa. Bayan ya daidaita tsayuwarsa ya tayar masa da sallah, raka'a biyu suka yi, inda suna idarwa ba tare da ko addu'a ta tsaya yi ba ta sulale a wajen tana rawar ɗari. Da sauri ya ɗago ta ya maida ita kan gado, saboda zafin jikin nata da ya ji ya ƙara hawa fiye da da. Don yanzu hatta lips ɗinta karkarwa suke yi. Duk ta yi wani iri, kukan ma ta daina, sai hawaye kawai da ke gangarowa ta cikin idanuwanta. Harshen sai ya sa ya laso hawayen nata tare da soma shafa sumar kanta a hankali. Bayan ya yi kissing forehead ɗinta. Cikin sassanyar muryar da ke nuna tausayawarta a gare shi ya ce, "Ki yi haƙuri, princess." Daga haka bai sake cewa komai ba. Ƙara rufe ta da blanket ya gami da miƙewa cikin sauri ya nufi ƙofar fita. Falon nasu da babu kowa ya fito, inda ya tarar har an kawo musu breakfast. Bai ko kula breakfast ɗin ba ya sauka ƙasa, kai tsaye part ɗin Biloniya Dawud ya nufa. Yana shiga kuwa ya sami Biloniya Dawud ɗin a zaune yana karanta jarida. Zama ya yi a kusa da shi, wanda hakan ya sa Biloniya Dawud juyowa ya kalle sa da mamaki. Domin tun lokacin da ya fara rashin lafiya bai sake shigowa part ɗinsa ba. "Abdulmajid," Biloniya Dawud ya kira sunansa cike da kulawa, saboda ya karanto damuwa a kan fuskarsa. "Mai ya faru na ganka haka?" ya tambaya saboda ganin Majid ɗin ya ɗauki fefa da abin rubutu ya soma rubutu. Saboda tsabar miskilanci ba zai yi magana ba. Duk da Biloniya Dawud ɗin bai san cewar ya fara magana ba. Miƙa masa takardar ya yi bayan ya gama rubutun, wanda hakan ya sa Biloniya Dawud mai da hankalinsa wajen karanta abin da ke rubuce a jikin takardar.
Bayan ya gama karatun da yanayin damuwa ya ɗago ya kalli Matis ɗin hankali a tashe ya ce, "Subhanallah, me ya samu Sumaya? Tun yaushe kuma take fama da zazzaɓin? Bari na kira dakta."
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata. Sunana Hajiya Mira, wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗinku. Wannan kamfanin namu mai suna Mirabi Herbs, wato kayan mata. Kamfani ne da ya zo muku da abubuwa iri daban-daban. Muna da tsimin mallaka wanda muke kira da tsimin lahaula. Tsimi ne da aka haɗa shi da sirrikan mallaka iri daban-daban. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa nuna jin daɗinsu, kana kuma ba sa samun gamsuwa da su. Ina matan da suke da ƙarancin ni'ima, kana kuma suke da ƙarancin sha'awa, domin wata macen takan cewa sai mijinta ya fi sati 2 ba tare da ya neme ta ba. Tsimin lahaula tsimi ne da zai biya miki buƙatar ki, ki samu gamsuwa 100% da mai gidanki. Kana kuma shi ma mai gidanki ya samu gamsuwa da ke 100%. Kuma har in dai kika sha wannan tsimin yana ƙara miki daɗi, sannan kuma da zarar namiji ya fara amfani da ke, shi ma yana ƙara masa ƙarfi da zai iya gamsar da ke 100%. Ina matan da gabansu yake bushewa a lokacin da mijinsu yake saduwa da su. Ina matan da suke da mazaje masu tsananin buƙata kuma sannan ba sa iya biya wa mazajen nasu buƙatarsu. To ki yi amfani da wannan tsimi mai suna tsimin lahaula, domin yana sauƙarwa da mace cikakkiyar ni'ima. Akwai matan da suke cewa kwata-kwata ba su san daɗin namiji ba. To uwar gida, ki gwada wannan sirrin tsimin. Sihirtaccen tsimi ne da aka haɗa shi da sirrikan mallaka da itatuwan mallaka iri daban-daban. Kana kuma aka sarrafa shi da rubututtuka kala-kala na sirrikan mallaka. Tsimin lahaula tsimi ne na mallakar gado. Za ki mallaki mijinki ne ta hanyar kwanciyar aure. Ki sarrafa shi yadda kike so, kana kuma babu wata ‘ya mace da mijinki zai kusanta a duniya ya ji daɗinta idan ba ke ba. Idan har kuma kina da kishiya, kika yi amfani da wannan tsimin mai suna tsimin lahaula. Kada ki wulaƙanta kishiyarki, sannan kuma kada ki bari mijinki ya wulaƙanta kishiyarki domin ganin kin same shi a tafin hannunki. Sannan shi dai wannan tsimin idan har mace ta yi amfani da shi baya karyewa, wato baya fita a jikinta har sai ta haihu. Sannan shi dai wannan tsimi mai suna tsimin lahaula ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya da zarar ka yi oda. Ga mutanenmu na Saudiya, America, France, Germany duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Da haka ga masu buƙata za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Na gode.